Ba don Sunusi ba da Sardauna bai zama shugaban NPC ba. Ahmadu Bello, shugaban NPC na farko kuma shugabanta na ƙarshe. Ahmadu Bello, Firimiyan Arewa na farko kuma firimiyanta na ƙarshe. Ko ta yaya wannan ɓarawon kuɗin gwamnati ya zama shugaba?
A wannan taro na shekara ta 1956, in fara baku misali da shi. A wannan taro ne wato jama'ar NPC masu zaɓe baki ɗayansu Abubakar Tafawa Ɓalewa suke ganin shi ya cancanci ya zama shugaban jam'iyyar NPC. Saboda me? Saboda mutunci, ilimi da dacewa, kame kai da duk wasu abubuwa da ya kamata a ce shugaba ya tara su na muru'a da ilimi da dattako a cikin dukkanin jama'ar NPC da suke arewa a lokacin nan, Allah bai yi kamar Abubakar Tafawa Balewa ba. Saboda wannan dalili, a wannan dare kowa yana shirin gari ya waye, Abubakar Tafawa Balewa ta tabbata shi za a zaɓa. To kar ku manta, ɗazuna ce da ku ita kuma wannan jam'iyya ta NPC jam'iyya ce ta waɗanda suke su ne masu hannu da shuni da sarakuna. To shi kuma Abubakar Tafawa Balewa, kar ku manta, mahaifinsa wato ba bai kai makamin bawa ba, bai kai makamin dogari ba, domin shara yake yi, shi ne yake share wurin dokin kwanciyar sarki, kuma shi yake ba wato dawakan sarkin Bauchi abinci. Kaga bai kai matsayin bawa ba ma, don bawan sarki ma gaya muku yana da mukami sosai. To shi bai kai matsayin dogari ba ma, mai sharar wurin doki ne kuma ya ba doki abinci. To ta yaya za a yi ɗan bawan bawan bawa ya zo ya zama shugaban NPC, jam'iyyar da sarkin musulmi yake cikinta, sarkin Shehun Borno yake cikinta, sarkin Kano yake cikinta, sarkin Gwandu yake cikinta, sarkin Banza yake cikinta, sarkin Wofi yake cikinta? Ya za a yi ɗan wato mai sharar doki shi ne zai, ma'ana ya zama shugabansu kenan, za su karɓi umarni daga wurinsa kenan, za su dinga hannu da shi kenan, ko kuma ma su ɗan risina za su gaishe shi. Yaya za a yi haka? Wannan shi ne taron da sarakuna suka yi a daren cewa ba zai yiwu kamar su wannan mai irin ajin ya shugabance su ba. Na gaya muku tun da ku a makamin ku, a darajar ku, ya kamata ina mai da ku ku je ku duba Ahmad Bello Sardauna of Sokoto, ku ɗauki karatun tun daga shafi na 150 ku yi ƙasa, duk waɗannan abubuwan za ku gansu a ciki. Ahmadu Bello Sardauna of Sokoto na Dr. N. Fadil. Ku ba a hankali daga shafi na 150, ku bi a hankali duk waɗannan, kar ku dinga tsallakewa har abin da ake kira footnotes, ƙarin bayanin nan da yake ƙasa za ku gani. To wannan sarakuna suka yi taro a daren. Shi Sunusi da nake gaya muku lokacin yana Ciroma, lokacin yana Ciroman Kano, bai zama sarki ba, don ya zama sarki bayan rasuwar mahaifinsa ne. An naɗa shekara ta 1960 ne ko bayan rasuwar dai mahaifinsa ne ya zama sarki. A lokacin yana Ciroma, shi ne ya ɗauki motoci ya ɗebo jama'a daga Kano suka zo suka kada Abubakar Tafawa Balewa, suka rinjayi jama'ar jam'iyya ɗin suka zaɓi Abubakar Tafawa Balewa. Shi ne ya sa ɗazu na ce muku shi ya dasa wa mutane dukkan wannan shari, saboda shi ya gina Sardauna. Kuma duk abin da Sardauna ya wa arewa wannan, duk da ana cewa annabin Allah ne, mala'ikan Allah ne, a wani wurin ma ya riga ya zama Allah, amma dai lokaci ya da za mu faɗi wani ɓangaren da gwanda Iblis lokaci ya yi, kuma duk abin da za a yi a yi. To lokacin da Sunusi sarkin Kano, Amin Ciroman Kano Muhammadu Sanusi, don lokacin bai zama sarki ba, ya ebo jama'a ya kawo su zaɓi Su zaɓi Ahmadu Bello ya zama shugaban jam'iyyar NPC, saboda wancan Abubakar Tafawa Balewa bai dace ba. Me yasa bai dace ba? Saboda bawan bawan sarki ne. A fa lokacin da ya ɗauko Sardaunan nan, lokacin bai fi wata 7 ko 8 ba, shi same Sunusi shi ne ya je ya fito da Sardauna daga kurkuku a Gusau, saboda ya ci kuɗin gwamnati a lokacin fan 137 da santi, ina ji da santi 8 ne. An kulle shi, Sarkin Musulmi Abubakar ya sa an kulle shi. Kuɗin a yanzu zaka iya cewa kamar zaka iya ƙiyasta su da irin miliyan 10. Ya ci wannan kuɗin, an kulle shi, an ɗaure shi, an kai shi kotu, kotu ta yi masa hukunci, an ɗaure shi. A fa daidai shi Sunusi a matsayin abokinsa kuma ɗan uwansa na jini, shi ne fa ya je ya dinga kai goro, yana kai mari tsakanin resident, tsakanin gidan sarauta, sai da ya fitar da Sardauna. To irin wannan mutum mai wannan sifa wanda ta tabbata ɓarawo ne, yana ma kurkuku ka fito da shi, amma kawai saboda jinin sarauta ne, da aka zo za a zaɓi shugaban jam'iyyar NPC, dukkan sarakunan arewa suka ga ba wanda ya cancanta sai Ahmadu Bello. Me yasa? Saboda inda ya fito, jinin da ya fito. Ba wai mai mutunci ba ne, ba wai mai ilimi ba ne, ba wai mai nagarta ba ne, amma saboda gidan da ya fito. Wancan kuma shine yana da ilimin, yana da nagartar, yana da salaha, mutumin kirki ne, yana da kyakkyawan tarihi, babu wani abu wanda yake ayar tambaya cikin tarihin rayuwarsa kaf, amma bai cancanta ya shugabanci al'umma ba. Me yasa? Saboda ɗan talakawa ne.